Aminci Allah tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shari kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu da ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta bayyana cewa a shirye take da tunkarar kowace ƙasa dangane da wannan magana ta juyin mulki a duk ƙasar da ta ce za ta dafa a kan wannan magana ta juyin mulki domin a zo a yaƙi ƙasar ta Nijar. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyinmu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta bayyana cewa a shirye take da tunkarar kowace ƙasa a duk inda take a faɗin duniya domin magana akan wannan juyin mulki, inda dalilin da ya jawo cewa wannan shugaban sojojin na ƙasar Nijar wanda ya yi wannan juyin mulki, wanda yanzu dai za mu ce shine dai shugaban ƙasar ta Nijar, shine ya bayyana wa cewa a shirye yake da fuskantar kowace ƙasa akan wannan magana ta juyin mulki, inda dai wannan magana ta juyin mulki ƙasashe da dama sun tsoma kansu a cikin wannan magana ta juyin mulki, inda babbar ƙasa ma ta fito ta yi magana dangane da wannan juyin mulki, inda take cewa gwamnatin ƙasar Nijar in dai bata gaggauta miƙa mulki a hannun tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin ba, Muhammadu Bazoum, za ta fuskanci ƙalubale babba nan da wasu 'yan kwanaki guda 3. Amma a yanzu dai shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin ya bayyana cewa shi fa ba zai dawo da wannan mulki a gurin Muhammadu Bazoum ba. Wannan juyin mulki ya tabbata, kuma a yanzu a shirye yake da fuskantar kowanne yaƙi ma za ma a yi shi ma a faɗin ƙasar ta Nijar. Inda a yanzu dai ƙasoshi da dama suna shirin tallafa wa ƙasar ta Nijar domin kawo wannan ƙarshen juyin mulkin. Inda a gefe guda kuma ya daɗa fitowa yake magana ya ce babu ruwansu, inda babbar ƙasar ma da ta raini ƙasar ta Nijar ta fito ta yi magana a kai, amma ya biris da wannan magana. Ƙasar Faransa ta fito ta yi magana da akan cewa su mayar da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum kan mulkinsa, amma ya ƙi. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.